Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
'Yan bindiga sun sace 'yan sanda da tsakar rana a jihar Ogun. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji labarin na yau. Wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane sun sace 'yan sandan Najeriya a ƙaramar hukumar Ewekoro a jihar Ogun. Majiyoyi sun bayyana cewa 'yan sandan sun taho ne daga jihar Legas zuwa Ogun domin yin wani bincike, amma maharan suka tare su a hanya da tsakar rana, suka kuwa yi awon gaba da su. Kakakin 'yan sandan jihar Ogun, Abimbola Oyeyemi, ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya kuma ce jami'ansu sun fara farautar maharan don ceto waɗanda aka sace. 'Yan bindiga sun sace jami'an rundunar 'yan sanda uku a Wasinmi, ƙaramar hukumar Ewekoro ta jihar Ogun. Kamar yadda Daily Trust ta rahoto cewa an sace waɗanda abin ya faru da su da rana tsaka, kuma sun ziyarci jihar Ogun ne daga Zone 2 Onikan, Lagos don yin wani bincike. Majiyoyi sun ce 'yan sandan sun gabatar da kansu a ofishin 'yan sanda a Wasinmi kafin suka tafi inda za su gabatar da aikin nasu. An sace 'yan sandan da Sufeto Oladipo Olayemi ke yi jagoranci ne misalin ƙarfe 2:30 na rana. Wakilin majiyar Legit NG Hausa ya tattaro cewa wani direban motar haya da ya ɗauko 'yan sandan a motarsa ya sha da ƙyar. Jami'an 'yan sandan na jihar ƙarƙashin DPO a Ewekoro sun fara farautar maharan da suka sace jami'an nasu. Amma kakakin 'yan sandan na jihar ya yi martani kan cewa jama'a na yaɗa jita-jitar cewa an sace ma'aikatansu har mutum uku. Ya ƙara da cewa wannan bayani bayanin ƙanzon kurege ne, mutum ɗaya aka sace daga cikin ma'aikatansu, kuma sun zage dantse akan cewa za su kamo waɗannan maharan kwanan nan ba da daɗewa ba. Ya ce muna bin sahun masu garkuwa da mutane, kana tunanin za mu yi shiru ne? Za mu kamo su kuma za mu ceto waɗanda abin ya shafa ba da daɗewa ba. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24. Barka da jimurin saurare. Sai wani lokacin Allah ya kamu, a huta lafiya.